أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 18 da watan 6 shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 30 da watan 12 shekara ta 2023. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan a cikin Surat Ali Imran, aya ta 48. Wannan shi ne darasi na 14 a cikin wannan sura, darasi na 82 a wannan majalisi a masallaci wannan. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana sanya wannan karatu kai tsaye a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suke sa dukiyarsu domin ganin waɗannan ayyuka sun tafi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka. A darasin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki, izqalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalmatin minhu ismuhul masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin. Allah Maɗaukakin sarki a ayoyin baya Allah ya ce lalle ya zaɓi Nana Maryam kuma ya tsarkake ta, ya zaɓe ta tsakanin talikai na lokacinta da kuma waɗanda za su biyo a baya, akan za ta haifi ɗanɗan da zai zama annabi, kuma wannan ɗanɗan zai zo ne ta hanyar ba da uba ba, kenan ita ce za ta haifuwarsa. Daga nan kuma Allah yake ce mata, ya Maryam qunti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya kena na Maryam, ki kankantar da kai bauta wa ubangijinki, ki sujuda da ruku'i tare da masu yin ruku'i. Daga nan Allah yake labarta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan labari ne na gaib, labari ne wanda babu kana aka yi, yayin da kowa yake ƙoƙari ya karɓi renon na Maryam, Allah ya damƙa renanta ga Annabi Zakariya wanda ya rene ta. Daga nan kuma mala'iku suka ci gaba da yi ma Nana Maryam bushara akan cewa izqalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalma. Allah ya ce ka tuna ma al'ummarka lokacin da mala'iku suke cewa ya ke Maryam, lalle Allah yana miki bushara bi kalmatin minhu, da wata kalma daga wurinsa. Wannan kalma ismuhul masihu Isa ibn Maryam, sunansa Almasih Isa ɗan ɗan na Maryam. An kira shi da cewa kalma saboda zai kasance ne ta hanyar kalmatu kun fayakun. Wajihan fid duniya, zai kasance mai daraja a nan duniya, wal akhiratu kuma mai daraja a lahira, Wa minal muqarrabin, kuma zai kasance cikin makusanta Allah. Wannan su ne abubuwa guda uku na bishara da wannan aya ta kumsa. Wa yukallimun nasa fil mahdi, kuma zai ma mutane magana yayin da yake jariri. Wannan magana zai yi ta na domin ya nuna shi bawan Allah ne da Allah yake cewa qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Sannan kuma wannan maganar da yana jinjiri dan ya barwantar da mamarsa wadda ake zargin cewa ta same sa na ta hanyar banza. Wa kahalan, sannan zai yi magana lokacin da ya zamanto gwarzo, lokacin da ya zamanto matashi, ya zamanto sarmayi. Shi ma zai yi magana akan cewa Allah ne ya turo sa a matsayin manzo. Wa minas salihin, kuma yana cikin bayan Allah nagari. Wannan an ambata ma annabawa da yawa ita, amma wasu annabawa suna roƙon Allah akan su kasance cikin bayansa nagari. Allah ya sanya mu a cikin bayansa nagari. Waɗannan su ne abubuwa guda uku ɗoriya akan uku na sama na bishara da mala'iku suka ma na Maryam. Idan an haɗa da na sama uku nan ma bishara ce cewa wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa min salihin, ya kasance bisharori guda shidda kenan wanda mala'iku suka ma na Maryam a waɗannan ayoyin. Qalat, daga nan sai na Maryam take cewa rabbi, ya Ubangiji na, anna yakunu li waladun, taya za a yi san samu ɗan ɗa, walam yamsasni basharun, kuma ɗan adam bai taɓa taɓa ni ba. Qala, Allah ya ce da ita ta wasitan mala'iku, kazalikillahu ya khluqu ma yasha, haka Allah yake halitta abun da ya nufata. Iza qada amran, yayin da Allah ya hukumta wani lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, Allah yana ce mu wannan abun ya kasance na, sannan ya kasance. Wannan yana nuna cewa lalle za a samu Annabi Isa ta hanyar kalma kun fayakun, kamar yadda kuma aka samu. Wa yu'allimuhu alkitaba, bushara ta gaba wanda mala'iku suka ci gaba da yi mana na Maryam alaiha salam, Allah ya ce wa yu'allimuhu alkitaba, Allah zai sanar da Annabi Isa alkitaba, littafi, zai sanar da shi rubutu, wal hikmata, da hikima, wat Taurata wal injil, kuma ya sanar da shi at-Taura da Injila. Wannan su ma ƙarin busharori ne guda huɗu da aka mata bayan an masa busharori guda uku, uku ga huɗu sun zamanto guda 10 akan abin da ba a ma riga aka aihe sa ba, amma ana mata bushara akan cewa ɗan nan nata iya zo duniya ga yadda zai kasance. Allah zai sanar da shi iya rubutu, zai sanar da shi hikima, sannan zai sanar da shi attaura, sannan kuma Allah zai sanar da shi injila. Wannan su ne bisharori guda 10 da mala'iku suka ma Nana Maryam a waɗannan ayoyin da muka karanta. Daga nan kuma mala'iku suka ci gaba da yi mata bishara akan cewa wa rasulan ila bani Isra'il. Na'am.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am, Allah yake cewa wa rasulan ila bani Isra'il, sannan kuma zai kasance manzo zuwa ga bani Isra'il. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, zai sai da su lalle na zo muku da wasu mu'ujizozi daga Ubangiji na. Anni akhluqu lakum min at-tin, ni zan iya in mulmula muku ƙasa, ka hay'ati at-tayri, kamar ɗan tsuntsu, fa anfukhu fihi, sai in yi busa a cikin sa, fa yakunu tayran bi iznillahi, sai ya kasance tsuntsu na gaske da izinin Allah. Wa ubri'ul akmaha, ina iya warkar da wanda aka haifa da cuta ta makabta, wal abrasa, da wanda yake da cuta ta baras, wa uhyil mauta, zan kuma iya tayar da wanda ya mutu, bi iznillahi, da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, zan labarta muku abunda kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abunda kuka taskace a cikin gidaddajinku. Inna fi zalika la'ayatan lakum, lalle cikin waɗannan abubuwa to ayoyi ne gare ku, in kuntum mu'minin, idan lalle kuna da imani ne yaqini ga Allah, to ga shi ya dace kaɗai ku bauta ma.
Wannan bushara ta 11 da mala'iku suke gaya ma Nana Maryam alaiha salam cewa wa rasulan ila bani Isra'il. Wannan ɗan ɗa da Allah yake miki bushara mai suna Almasihu Isa ibn Maryam, daga cikin busharorin shine zai kasance manzo ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki zo turo sa zuwa ga bani Isra'il. Bani Isra'il su ne al'umma wadda Annabi Musa ya rayu a cikinsu, kuma Annabi Musa ya kasance manzon Allah a cikinsu. Suna da asali ne ga Isra'il, Annabi Yaqub alaihi salam. Waɗannan zuri'a da suka fito ta wannan ɓangaren su ne ake kira da Bani Isra'il, ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam su ne shine Isra'il kin da kansa. To Annabi Isa Allah ya turo sa zuwa ga Bani Isra'il, kan dan ma a haife sa har ana mamammarsa da cewa zai kasance manzo zuwa ga Bani Isra'il. Wannan su ne bisharori guda 11 jumlallu wanda mala'iku suka gaya ma na Maryam alaihi salam. Annabi Isa ga yanan ya tashi har ya girma, bayan ya girma kuma sai kalmar Allah ta gaskata akan abun da aka gaya ma mamarsa tun ka a aihe sa. Yake ce ma al'ummarsa cewa anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lalle na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku. Al'ayat shine al-mu'jizat, mu'jizozi wanda za su sa a gane cewa shi manzo ne daga Allah. Allah yana ba manzanninsa mu'jizozi saboda al'ummar su su gaskatar da su cewa waɗannan abun ba wanda ya iya yin su, abubuwa na waɗanda ba sihiri ba ne ba, abubuwa ne waɗanda in ba annabi ba ba wanda ya isa ya waɗannan abubuwa. Don haka Annabi Isa shi ma Allah ya ba sa nasa mu'jizozi. Daga cikin mu'jizozin da Allah ya ba sa a matsayinsa na annabi, anni akhlaqu lakum min at-tin. Annabi Isa ya ce musu zan iya mulmula muku ƙasa ka hay'ati at-tayri, wannan ƙasa in yi ta kamar tsuntsu, fa anfukhu fihi, in ɗauki wannan tsuntsun wanda nin mulmula da ƙasa in yi busa gare sa, fa yakunu tayran bi iznillah, sai ya kasance tsuntsu na gaskiya da izinin Allah. Annabi Isa mu'jizarsa wanda ya fara ambata mu bani Isra'il shine zai iya ɗaukar ƙasa ya mulmula ta, ya yi ta yadda kusan tsuntsu wanda yake da fuka-fukai, kuma ya bushi wannan tsuntsun ya ce masa ka tashi da izinin Allah, wannan tsuntsun sai ya tashi ya fira da izinin Allah ya tafira. Wannan mu'jiza ce wadda Allah ya baiwa Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma wannan mu'jiza da Allah ya basa, malamai suna kawo hukuncin amfani da gumuka ko kuma amfani da waɗansu abubuwa masu rayuwa a wannan shari'a tamu. Mun san da cewa a mas'ala ta shari'o'i, duk shari'a wadda ta kasance kandanmu, to mu za ta iya zamantowa hujja gare mu in dai ba shari'ar mu ta zo ta soke ta ba. Amma idan shari'ar mu ta soke ta, to lalle ba za ta iya kasancewa hujja gare mu ba. Shine mas'ala ta usul fiqh da ake cewa shar'u man qablana. Shar'u man qablana za ta iya kasancewa hujja gare mu idan tamu shari'a ta tabbatar da ita ko kuma bata soke ta ba. Kamar wanda ya kashe wani a kashe shi. Daga cikin abun da yake at-Taura, min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a wa man ahya faka annama ahya an-nasa jami'a. Wannan abun shi ma sai ya tabbata a cikin al'umma mu cewa duk wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya, wanda kuma ya rayar da mutum ɗaya shi ma kamar ya rayar da mutane ne gaba ɗaya. Daga nan kuma akwai nassi da yake cewa wa katabna alaihim fiha, Allah ya ce mun rubuta musu cikin at-Taura annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rayuwa da gangan to shi ma a kashe shi. To nan ya kawo hukuncin kisasi a cikin at-Taura, wannan kuma ya zamanto shari'a gare mu, mu ma idan mutum ya kashe mutum da gangan a kashe shi a shari'a ta addinin musulunci. Kenan yana nuna duk abin da ke at-Taura ko wasu littattafai wanda suka gabace mu, in dai bai saba mana wato za a tabbatar da shi, ko kuma namu bai zo ba ya soke waɗannan hukumce-hukumce. To wannan hukunci game da a yi amfani da abun da yake da ruhi a shari'a ta mu ta addinin musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, haramun ne duk abun da yake da ruhi a ɗaukarsa a matsayin ado ko a ɗaukarsa abun da ake wasa da shi, in dai ba wasan nan bace ta yara. In dai ba yara ba za a sai ma irin wannan kuffe da za su iya wasa da shi a cikin gidaje, wannan babu laihi in dai yara ne. Amma kuma a yi wani sura haka ta mutum yana tsaye ba ka ma gane cewa mutum ne a sa mai tuha, a shari'a ta mu haramun ne a yi mu'amala da waɗannan abubuwa. In ma za a iya mu'amala da su sai a cire mai kai, da kaga mutum dai bai yi wa ya tsaye babu kai, To in babu kai, kaga ya fita da zama bil adama. To daga nan ana iya amfani da shi a duk abin da ake so a yi amfani da shi. To a shari'a ta mu, a yi amfani da duk wani abu da yake gumki na da yake da ruhi a asalinsa, to wannan haramun ne. Amma abin da baya da ruhi a asalinsa, to shi ana iya amfani da shi, kamar icce. Icce asalinsa ba abu ne ba mai ruhi wanda yake tafiya. To da an yi ma icce kai, wannan ba wani abu ne ba mai ɗaukar hankali, kuma ba haramun ne ba, saboda asalinsa baya da ruhi. Amma a yi gangan jiki ko a yi wani tsuntsu ko a yi wasu abubuwa waɗanda za su iya kasancewa don ƙyalƙyali, wannan duka a shari'ar mu haramun na, in dai ba don wasa ba za a yi na yara wanda za su riƙa wasa da su. To wannan aya Allah yake cewa daga cikin mu'jizar Annabi Isa zai iya mulmula ƙasa kamar tsuntsu, kuma sai ya yi busa gare ta, sai ta tashi ta fira wannan tsuntsun da izinin Allah. Wa ubriul akmaha, sannan kuma Annabi Isa ya ce ina iya warkar da wanda aka haifa da cuta ta makabta. Idan mutum a nan duniya ya samu makabta, akwai sauƙin a warke shi ya samu lafiya, saman ka a haife sa tun can asali makaho ne. Waɗansu malamai suka ce al'akma shine wanda tun halittarsa ba a yi shi ba da wurin idanu, wurin idanunsa lale suke, amma Annabi Isa da ya shafa sa, da izinin Allah sai idanun su buɗe kuma ya koma gani. To wannan ya hicika ga mu'jiza. Idan mu'jiza za ta kai mu'jiza wanda Annabi zai zo da ita, to tana da girma ne fiye da abun da aka sani a yau da kullum. Idan mutum ya makabce, ana iya a warkar da shi, amma wanda aka haifa da cuta ta makabta, wanda ya tashi tun aihuwar shi makaho na, to wannan ana ga makabta ba za ta iya warkewa ba. To Annabi Isa daga cikin mu'jizar shi yana iya irin warkar da waɗannan mutanen. Wal abras, ya ce da masu cutar baras, masu cuta ta jiki yayi fari ya kasance kamar zabaya. To irin wannan su ma Annabi Isa yana warkar da irin masu wannan cuta da ya shafi jikinsu, mutum zai kasance yana da lafiyar sallau, ba wani abu da ya taba, kamar ba wani abu da ya taba samun sa rashin lahiya. Wannan su ne abubuwa guda uku da Annabi Isa ya gayya a matsayin mu'jiza gare sa. Sannan ya ce wa uhyil mauta bi iznillahi. Annabi Isa ya ce daga cikin mu'jizar da Allah ya bani, lalle ina iya tayar da wanda ya mutu da izininsa. Mutum ya mutu, Annabi Isa ya zaka ya ce masa wane tashi, wannan mutumin ya tashi ya ci gaba da rayuwa. Annabi Isa Allah ya ba sa wannan mu'jiza. To kaga duk wata mu'jiza da wani zai yi amfani da ita a wancan lokacin nasu ba za ta iya kai wannan mu'jiza ba. Sannan daga ciki wannan mu'jiza, wa unabbi'ukum bima ta'kuluna. Annabi Isa ya ce zan labarta muku abun da kuka ci da kuma wanda za ku ci a nan gaba. Ta'kulun, abun da kuke nan kuka ce, me ka ciyo? Malam Sufyan zai gaya maka cewa ka ci kaza kan dan ka zo masallaci, me zaka ci? Zai gaya maka menene wannan. To kaga wannan ba sihiri ba ne ba, sannan kuma mu'jiza ce dan a ƙara tabbatar da cewa shi manzo ne daga Allah. Sannan kuma wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abunda kuke taskace a gidanku wanda kuka baro rara, wanda kuka baro gida a matsayin an ci an raga da ayi amfani da shi gobe ko ayi amfani da shi a kwanaki masu zuwa. Shi ma Annabi Isa zai labarta maka ya halin abincin ka yake a gida. Wannan mu'jiza ce ta Annabi Isa. Dan haka Allah yake cewa inna fi zalika la'ayatan lakum. Lalle a cikin waɗannan mu'jizozi da aka ambata guda biyar, aya ce gare ku akan cewa Annabi Isa annabi ne daga wurin Allah, akan cewa Allah ya turo sa. Dan haka yasa sharadin cewa in kuntum mu'minin, idan kun kasance masu imani, to fa amana bihi, ku yi imani da shi da abun da ya zo da shi. Ibn Kasir alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa kowane annabi ana turo sana da mu'ujizozi waɗanda suka dace da lokacinsa, wanda suka dace da zamaninsa da kuma inda yake rayuwa. Kowane annabi yana zauwa da mu'jiza wanda a lokacinsa wannan abun da yake cin ganiya a cikin mutane. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya turo sa lokacin da 'yan sihiri suke cin ganiyarsu. 'Yan sihiri su ne kaɗai a kasuwarsu take tashi, to a cikinsu aka turo Annabi Musa. Don haka Annabi Musa lokacin da aka zo za a kara da shi da waɗannan 'yan sihiri na Fir'aun, ni aka ce Musa, Annabi Musa ya tambaye su akan cewa ku za ku fara jefawa ko ni zan fara jefawa? Aka ce alqu, ku ku fara jefawa. Annabi Musa ya ce musu, Allah ya ce falamma alqu saharu a ayunun nasu ko nasa wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. Allah ya ce lokacin da suka jefa waɗannan igiyoyin nasu ko kuma suka jefa waɗannan sandunan nasu, Saharu a'yunan nas, suka sihirce idan mutane. Idan shine sihirut tahyil, kana ganin abu ga yana motsi amma kun ba motsi ne yake ba asali, saboda an juye maka ido akan cewa kai kawai zaka ɗauka sa a matsayin yana motsi. Akwai irin wannan sihiri da ake yi, sihirut tahyil, Allah ya tsare mu. Mutum zai iya ga abu kamar yana motsi, shi kuma alhali abun bai motsi. Saharu a ayunin nasu ne, a cikin kwakwalwar shi ne yake ga wanga abun kamar yana motsi, abun kuma baya motsi. To haka Annabi Musa da ya ga wannan abun, Allah da kansa ya ce waja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri mai girma. Har Annabi Musa ya so ya gudu, Allah ya ce a'a, la takhaf innaka antal a'la, ka tsaya ka buga da su, kai ne maɗaukaki a gare su. Saboda me? Inna ma sakharu kaidu sahir. Ko Allah ce wala yuflihu sahiru kaisu ata. Wannan abu ne na ɗan sihiri, kuma ɗan sihiri ba zai taɓa cin nasara ba a duk inda yake, a duk zamani, a duk lokaci. Wannan Annabi Musa ya jefa tasa gaba ɗaya sai ta mamaye duk abun da suka jefa a matsayin sihiri. To kaga shi ya san da sihiri ne suka yi, su kuma sun san da cewa wanga ba sihiri ne ba, ya wuce sihiri, mu'jiza ce. Amma Fir'auna da ya tashi cewa inna haza lakabirukum allazi allamakum as-sihra, saboda su a lokacin ɗan sihiri suke cin ganiya. Da haka Fir'auna da ya tashi wanga babban ku ne da ya koya muku sihiri, kenan sai ya maida abin da Annabi Musa da cewa sihiri na, saboda a lokacin ɗan sihiri su ne suke cin nasara. To Annabi Musa abin da ya zo mu'jiza ne, kuma Allah madaukakin sarki ya ba sa nasara akan waɗannan 'yan sihirin zamanin sa, har ma ta kai suka yi imani da shi. To haka Annabi Suleiman lokacin da ya zo a lokacinsa shi ma kaga mulki ne, akwai mulki da ake yi daga ciki akwai Balkis, ita ma tana mulki a inda take a garin Saba, amma kuma shi Allah sai ya bashi mulki, mulkin da har aljannu akwai cikin ma'aikata, mulkin da komi akwai, babu abun da babu. To kaga sai ya zamanto mulkin kuma ya mamaye komi da komi. To a ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya turo sa a lokaci da zamani wanda ake hikima ta magana, wanda ake tsara magana, wanda ake abubuwa waɗanda su kasance a lokacin magana ce take cin ganiyarta, magana ta hikima, waƙa ita ce take cin ganiya. Lokacin su Imru'ul Qais a jahiliya, lokacin su Antarata bin Shaddad, kaga mutun ya tsaya yana waƙe, yana waƙe, yayi awa yana jera baitukan da suke karewa da dalun dalun ko sa'un sa'un, awa ɗaya yana tsara magana. Ana ma cin kasuwa a Okaza ko kuma a zo a gindin Ka'aba a mawasimul hajji na lokacin su na jahiliya kan dan zuwa musulunci, duk shekara sai an zo an yi gwagwarmaya akan wani iya waƙa. Duk shekara haka ake taruwa, saboda a lokacin magana ce kawai ta hikima, kuma da ka ji magana ɗaya da aka tsara ka riƙe ta, saboda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa fiye da yadda kake tunani. Duk abin da aka gai mutum yana riƙe shi ne a lokaci guda. Za a zo a yi magana gaban kamalan Jabir a gai baiti 1000, amma kuma ka hardace su a lokacin. In ka ce a tuna maka baiti ta to ka faɗo a cikin jarabawa, an fidda ka saboda ƙwaƙwalwarka ba ta ja. Yanzu ka ko baiti ɗaya an ka gai kan na wani shaitanan ya ɓace, saboda kun ga a yadda ake kai ana kawowa ana tada hayaniya. Waɗannan abubuwa suna sa ƙwaƙwalwar mutum ta yi ƙasa, ya kasance baya da hadda sosai. Isa in mutum zai yi hadda ta gaskiya to sai ya laɓe, kuma sai ya ci dare, ya zamna inda ba komi, ya zamna ya yi hadda wanda za ta tsaya cikin kansa. Amma kuma zai yi hadda a nan, to nan a nan zai bata, ba inda za ta tafiya, saboda ƙwaƙwalwa tana son lokacin da za a yi hadda ya kasance kana wajen da kake kai kaɗai, ba wani abu da yake gilma maka, sannan ba wani abu da yake shiga cikin kwakwalwarka. Isa ƴan boko wanda suka kai boko boko da sai cikin dare sannan ake fara karatu. To Allah ya sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su alqur'ani wanda take mu'jiza akan duk abun da wani annabi ya zo da shi na mu'jiza, to yana ga alqur'ani. Kuma ya zaka ya kalubalanci mutanen zamanin sa wanda da kansu suka yi ta maidawa da cewa wanga anya ba waƙa ce ba, kuma da kansu su zaka su rushe wa ma huwa bi qawli sha'ir. Allah ya karyatar da su ya ce ba magana ce ba ta mawaka, saboda sun ce sihiri ne, kuma saboda me yana raba ɗan ɗa da uba. Duk wanda ya kama alqur'ani to ubansa inda ya kafuri na ko ba shi ba shi ya bar sa kenan. Suka ce wanga abun sihiri na, aka ce kuma wa ma huwa bi qawli sahir. Allah ya karyata su da kansu kuma su karyata kansu. To alqur'ani sai ya zo ya kasance mu'jiza wanda ta fi kowace mu'jiza girma cikin mu'jizar da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen zamanin sa ba wanda ya sai ya kawo aya ɗaya wanda take kwatankwace alqur'ani.
Aka fara da sura ɗaya aka irin Alƙur'ani, sura ɗaya aka irin Alƙur'ani duka, har aka dawo da aya ɗaya. To Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in dai ba ku iya ka aya ɗaya ba wanda take kwatankwacin Alƙur'ani a wancan lokacin, to har abada ko ba abun da za ka yi daidai da Alƙur'ani. Alƙur'ani akwai hikima, ana karanta shi sai ka ji yadda yake ta samkowa, yake ta samkowa, yake ta samkowa, kamar wani abu na mai zaƙi wanda an shashe ya daɗi. To haka Alƙur'ani yake in ana karantawa, kana ji abun ba inda ke da kai wata matsala, daɗin shi yana ƙaruwa da daɗin wanda ya iya karanta shi. Da haka manzo Allah ya ce a rera wannan Alƙur'ani, saboda rera sa yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ake so game da Alƙur'ani. To Alƙur'ani dai sai kasance mu'jiza a lokacin da kuma ya dace. Da haka aka ƙalubalanci duniya ta wancan lokacin ta gamu gaba ɗai, in ma mutane sun kasa su haɗa da aljanu su taimaka musu a ka irin Alƙur'ani ko aya ɗaya ta. To Allah ya ce har abada ko wannan abun ba zai yi ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Annabi Isa shi kuma sai Allah ya turo sa, kamar yadda ayoyi suka nuna muna, ta hanyar lokacin da ake cin ganiya ta likitanci. Ganiya ta likitanci a lokacin Annabi Isa take ci. Mutane suna likitanci na kala-kala, ana warkar da rashin lahiya kala-kala, duk abin da aka san rashin lahiya na ana iya samu waɗanda suke warkar da shi. To kun ga tun da likitanci yake cin lokaci a wancan zamani na Annabi Isa, to Allah sai ya baiwa Annabi Isa abubuwan da likita ma bai iyawa. Na farko aka ba sa cewa zai iya busa ma tsuntsu ruhi kuma ya tashi hira. Sannan zai iya warkar da wanda aka haifa da cuta ta bai gani, zai iya warkar da mai albaras, zai iya ta da wanda ya mutu. To kaga mu'jiza zai an zo ƙarshen likitanci. Shi sa tura suke cewa mai da sana fela ko da mutum ya mutu babu zancen kuma a ce likita za a kansa. To likita tana karewa ne da mutum ya mutu, likita ba abun da ya iya. To Annabi Isa, likita mutum ya mutu ya jaye, Annabi Isa sai zo ce wani tashi, sai ya tashi da izinin Allah. To kaga an wuce ƙarfin likita kenan. Da haka su ma da suka yi nan suka yi nan suka ce wanga sihirin mubin, wani sihiri ne bayyananne ya zo da shi. Saboda mutum da ya ga wani abu da ya wuce tunaninsa, ya wuce fasaharsa, ya wuce duk abin da yake tunani, to sai ce wannan abun sihiri na. An gane, dan adam na da wannan abun cikin kwakwalwarsa, duk abun da ya kasa zama cikin kwakwalwarsa sai ya ce wannan abun sihiri na. To da an ce sihiri ne gaba ɗaya kenan kowa ya gane cewa tsafi na, to kuma sai a bar wannan abun. To kuma abun da annabawan suka zo da shi ba sihiri ne ba, mu'ujiza ce wanda take nuna cewa su annabawa ne, annabawa ne daga Allah. Da haka Annabi Isa ya ce musu inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Lalle a cikin waɗannan mu'ujizozi aya ce akan ku yi imani da Allah wanda ya bani waɗannan mu'ujizozi, wanda yake tayar da wanda ya mutu da izininsa yake tayar da shi. To in kun kasance masu imani, lalle ku yi imani da shi. Idan kuma ba ku da imani, ku ci gaba da kafurcewa. Da haka Annabi Isa ya gaya musu wannan kalma, sannan kuma ya ci gaba da cewa wa musaddiqan lima baina yadayya.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Na'am, Allah yake cewa wa musaddiqan lima baina yadayya, sannan kuma Annabi Isa zai gaskata abun da ya wuce gabansa min at-taurati na at-taura, wa li uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum, ya ce sannan zan halitta muku sashen abun da aka haramta muku. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi mu'jizozi daga Ubangijinku, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah sannan ku mini biyayya. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, fa abuduhu, ku bota masa. Haza siratun mustaqim, wannan ita ce hayya madaidaiciya. Annabi Isa ya ci gaba da ambata musu cewa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, bayan a baya a cikin bisharorin Na Maryam an ambata mata cewa wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma wat tawrat wal injil. To a nan da kansa yana tabbatar da cewa wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, ina gaskata abun da ya gabace ni na at-taura. Saboda ku Yahudawa, ku bani Isra'il, kun yi imani da Annabi Musa cewa annabi ne daga Allah, kun yi imani da at-taura, at-taura littafi ne na Allah. To ni ma daga cikin abun da Allah ya turo ni da shi akwai gaskatar da abun da ke cikin at-taura, dan haka ban saba mu abun da yake at-taura ba. Kenan ni ma ya dace ku bi ni kamar da kuka bi Annabi Musa, in dai gaskiya kuke yi. Tunda dai ban ce littafin da ya gabace ni ba ba na ƙwarai na ba, tunda ban kore shi ba, ina ma gaskatar da shi, ina tabbatar da duk abun da ke cikin sa, to ai ya dace ni ma ku bi ni a matsayin manzo. Wannan shine abun da Annabi Isa yake gaya ma waɗannan bani Isra'il cewa wa musaddiqan lima bayna yadayya, ina gaskata abun da ya wuce gabana min at-taurat, na at-taura. Duk wani shari'a, duk wani hukunci da ke cikin at-taura, ni ma ina gaskatar da wannan abun. Wannan kuma kamar da Ibn Kasir da sauran malamai suka ambata, yana nuna cewa Annabi Isa ya karrara mafi yawa daga cikin shari'a ta at-taura, sannan kuma an samu annasa, an soke waɗansu a shari'o'i na at-taura wanda suka yi ma bani Isra'ila tsanani. Dan haka yake cewa walau uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na halitta muku, za zo da na halitta muku abunda ya kasance haramun gare ku. Kenan a cikin attaura Allah madaukakin sarki ya haramta ma Yahudawa wasu abubuwan ci masu daɗi saboda zunubin su. Wannan shine aya take ambata a cikin suratul nisa'i ko wa bi zulmin minal ladina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kasira wa akhzihim riba. Daga cikin zaluncin da suke yi, Allah ya ce muka haramta musu at-tayyibat, wasu abubuwa masu daɗi wanda suke da daɗi, Allah ya ce muka haramta musu. Sannan da zaluncin da suke yi mai yawa da cin riba da suke, Allah ya haramta musu abubuwa masu daɗi. Wani abubuwa ne masu daɗi aka haramta musu a cikin at-taura? Shine suratul an'am ta yi bayanin wasu daga cikin su. Allazina hadu haramna wa alal ladina hadu harramna alaihim kulli dhi dufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumuhuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azam. Allah ya ce waɗanda suka kasance Yahudawa mun haramta musu duk abin da yake kitse na kitse. Kitse ɗaya na daga cikin abubuwa masu daɗi wanda ake ci. Ɗan adam yana cin kitse don ya samu shi ma ya ɗanyi mai ya ɗanyi kitse. A ce mutum bai cin kitse kwata-kwata, to wannan ba daɗi na ba. Amma mutum yana cin kitse, to yana ɗaya daga cikin at-tayyibat. Allah ya ce daga cikin kuma abin da aka haramta musu kullu zizufur, duk abin da yake da akaifa to haramun na ga Yahudawa. Duk abin da yana da akaifa, kullu zizufur, to an haramta musu. An gane ko? Menene yake da akaifa cikin dabbobi? Da mi da kaga ba su tsuntsaye ko? Tsuntsaye suna da akafe, kaji fa suna da akafe, kaga ba su cin kaji da zabi da duka ba su ci. Wannan at-tayyibat, da haka Allah ya kira sa da cewa abubuwa masu daɗi aka haramta musu. An gane? To Annabi Isa da ya zo sai Allah ya ba sa dama akan cewa wala uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na zo da ikon Allah zai halitta muku sashen abunda aka haramta muku a baya. Kenan shari'a Annabi Musa a bani Isra'il sun kafurce da yawa, hatta kai abubuwa masu daɗi an haramta musu. Amma shari'a Annabi Isa abubuwa masu daɗi sai aka halitta musu wanda aka haramta musu a baya. To kaga shari'a ta Annabi Isa kenan kamar ta yi sauƙi akan shari'a at-Taura, saboda at-Taura ta haramta musu abun da ke da daɗi, amma kuma Injila an halitta musu wani abu daga cikin abun da aka haramta musu a baya. To wannan sauƙin da aka kawo musu, to kaga inda hankali ya dace su ɗauki wannan sauƙin da aka kawo musu ko? Dan haka ya ce musu waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da mu'ujizozi wanda kuka gani a baya, kuma na zo muku ne daga Ubangijinku. Sai ya kira da cewa min rabbikum, daga Ubangijinku, fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku bi Allah sannan kuma ku bi ni. Ku bi Allah ku bauta masa shi kadai, gar ku hada su da kowa, sannan ni ma ku bi ni a matsayin manzo wanda Allah ya turo. Wannan shine saƙon Annabi Isa ga bani Isra'il, cewa ku bi Allah shi kadai za ku bauta ma, sannan ku bi ni a matsayin manzo.
Dan haka Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sai yake cewa wannan yana nuna tsantsar abinda mutum zai natsar da zuciyarsa da shi. Mutum zai natsu a zuciya idan ya san cewa Annabi Isa ya zo ne don ya nuna ma Yahudawa, don ya nuna ma waɗanda Allah ya turo su a wajensu a matsayin manzo cewa shi fa Allah kaɗai ne ake bauta ma, kuma shi ma yana kiransu a bauta ma Allah kaɗai, amma su bi shi a matsayin manzo da Allah. Saboda bin Annabi Isa da raida da shi akan cewa manzo ne na Allah, to wannan ya lazimta musu za su ce ba ɗan ɗa ne ba na Allah, ya lazimta musu ce shi ba Allah ba ne ba, saboda cewa yayi inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na, abin bauta ta, wa rabbukum kuma shine abin bautarku, fa abuduhu, dan ku bauta masa, haza siratun mustaqim. Annabi Isa ce wannan ita ce hayya madaidaiciya. To kun ga a wannan gaba lalle duk waɗanda suke ikirarin cewa Annabi Isa abin bauta ne ko ɗan ɗan Allah ne, wannan an ƙaryata su a nassosin waɗannan ayoyin. Annabi Isa da kansa ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, Ubangiji na Allah kuma shine ubangijin ku kuma, dan haka fa abudu, ku bauta masa. Kuma ya ce da su haza siratun mustaqim, wannan ita ce tafarki madaidaici, ita ce hanyar tsira, ku ɗauki Allah Ubangiji na kuma ku ɗauki Allah Ubangijinku. Annabi Isa ne yake wannan magana, kuma wannan magana tana cikin Injila wanda suke bugun gaba akan cewa ita ce aka baiwa Annabi Isa. Kuma haka ne, Allah ya ce mu muka ba Annabi Isa Injila. To a cikin Injila akwai wannan abun, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu haza siratun mustaqim. A cikin Attaura akwai wannan, a cikin Injila gashi kuma Annabi Isa yana ambatawa, kuma Alqur'ani gashi ya haikaito muna. Da haka Annabi Isa ya kira Bani Isra'il, ya kira wanda aka turo su a lokacinsa akan cewa su bauta ma Allah shi kadai, sannan gas su bauta ma kowa, sannan su ɗaukasa shi a matsayin manzo daga wurin Allah, saboda Allah nan shine ubangijin su kuma shine ubangijin su waɗannan mutanen da shi Annabi Isa. Wannan kuma shine tafarki madaidaici. Imam Ibn Khuzai, Abul Qasim Muhammad ibn Ahmad ibn Juzai Al-Kalbi Al-Girnati Al-Maliki alaihi rahmatullah, a cikin littafin sana Al-Qawanin Al-Fiqhiyya fi Talkhis Mazhab Al-Malikiyya wa Tanbihu ala Mazhab Al-Shafi'iyya wal Hanafiyya wal Hanbaliyya, a cikin wannan littafin nasa yake cewa ya ce wa ablaqur radd alaihim madmunu khamsa ayatin, ya ce mafi kai matuƙa wajen raddi ga Kiristoci akan cewa Annabi Isa bawan Allah ne, Annabi Isa ba abin bauta ba ne ba, Annabi Isa ba ɗan ɗa ne ga Allah ba, haka mammarsa ba abin bauta ce ba. To abubuwa guda biyar za mu ɗauka da ayoyi suka kawo guda biyar, wanda a hankalce hakan kuma ne yake tabbatuwa a hankali cewa Annabi Isa bawa ne na Allah, shi ba abin bauta ne ba, shi ma bawa ne da zai bauta ma Allah wanda ya halicce sa kuma ya halicci dukkan komai. Yace al'ula, aya ta farko, qauluhu ta'ala, Allah ya ce kana ya akulani tu'am, Annabi Isa da mammarsa suna cin abinci. Fazalika sifatul hudus wal ubudiyya la sifatul rububiyya. Wannan siffa ce ta bawa, shine yake cin abinci, amma mahaliccinsa ba ɗaya daga cikin siffofinsa na ba cin abinci. Bawa shine idan ya ji yunwa ya ci abinci, idan kuma ya ci abincin zai yi me? Zai buƙaci ya fitar da abinci. Kaga naƙasu ne ga bawa. Idan aka ce yana cin abinci, to lalle zai fitar da wannan abinci. To wannan siffofi ne guda biyu, kana ya akula ni ta'am, in dai suna cin abinci to suna cin abin sha kuma to suna fidda shi. To wannan ba siffa ce ba ta Ubangiji. Mun gane ko? Yace wannan hujja ce a hankalce wadda take nuna cewa duk wanda yake cin abinci to ba abin bauta ne ba. A gane? Sannan yake cewa a thaniya, aya ta bi, Allah a gaba a cikin wannan sura za mu karanta inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, ka masala Adam. Misalin Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adam na. Saboda ni kalma ce ta kun fa kun ta hada su. Allah ya ce Annabi Adam ya kasance, ya kasance. To shi ma Annabi Isa Kalma ce ta shi ma ya kasance, shi ma ya kasance. To kaga in dai akwai wanda za a ɗauka a bauta ma a karo na farko, Annabi Adam ne. Tunda Annabi Isa ya zo a baya, to ba ku ce haka ba ga Annabi Adam, sai ga Annabi Isa. To da haka Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, duka abu gudana. An ga za mu ga wannan a gaba, mu jinkirta shi. Aya ta 3, Allah yake cewa qalu takazallahu waladan subhana huwal gani. Allah ya ce suka ce Allah ya riƙe dan ɗa. Allah ya ce tsarki ya tabbata gare sa, Allah mawadaci ne akan komi, dan haka baya buƙatar komi wurin kowa, sai dai kowa yana da buƙatuwa zuwa ga Allah, amma Allah baya buƙatuwa zuwa ga komi. Dan adam yake buƙatuwa zuwa ga ɗan ɗa saboda ya taimaka su wani lokaci. Dan adam yake da buƙatar mata saboda ya samu natsuwa. Allah ce litaskunu ilaiha. Shi zaka ji alaran karatu yana fitowa rerere saboda ya samu wannan sukunin. To wannan yana nuna dai kaga Annabi Isa da mamarsa ba su cikin waɗanda suke za a bauta ma. Allah ne kadai za a bauta ma, wanda bai da buƙatuwa a wurin komi. Aya ta 4, Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada in kullum man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Idan dai duk abin da yake sama da ƙasa bawa ne ga Allah, to bai dace ba kwata-kwata a ce ga wani abin bauta koma bayan Allah. Law kana fihi ma alihatun illa Allah da fasarata Allah ce da akwai wani abin bauta koma bayan Allah, da komi ya lalace, tsari ya lalace. Ana cikin dare wani ya ce rana yake so, kuma sai ga kanku cikin rana, a jima ai ta rikici. To babu haka, Allah ya ce da lamari ya lalace, kasancewa shi shi kadai, ashe shi ya dace a bauta ma. Wannan yana lazimta haka, in dai duk abin da yake sama da ƙasa bayu ne ga Allah, to lalle ba wani abu abin bauta ko da gaskiya sai wanda ya halicci waɗannan ababe. Aya ta 5 ita ce aya wadda Allah yake cewa qaulu Isa alaihi salam inni Abdullahi. Da wannan aya da muke karanta, ya bani Isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbukum, a cikin suratul Ma'ida. Sannan kuma da wannan aya inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. A irin wannan aya ita ma ta maimaita a cikin wata sura, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ina ga a can ne wajen cikin suratul Zukhruf ko ta zo kamar irin wannan. To wannan ayoyin, kamar yadda Imam Al-Juzai yake cewa, ayoyi na wanda suke lazimta cewa lalle Allah shi kadai ne za a bauta ma, bai riki dan ɗa ba, bai riki mata ba, kuma bai da abokin tarayya a cikin mulkin sa. Duk wanda ya kai saɓani haka, to wannan ya kafurta da ijma'in malamai gaba ɗaya. Duk wanda ya ce Annabi Isa ɗa ne ga Allah ya kafirta, Allah ya ambaci haka. Duk wanda ya ce Annabi Isa abin bauta ne ko mammarsa, to shi ma ya kafurta da nassin ayar da Allah yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salis salasa. Duk wanda ya ambata ka to ya kafurta. Allah shi kaɗai ne abin bauta Annabi Isa, kuma shi ne kuma bani Isra'ila da duk wanda ba su ba ya dace su bauta ma, gas su haɗa su da kowa a wajen wannan bauta. Ta, kun ga hujjoji sun cika in dai mutum na da tunani, in yana da hankali, ga mu'ujiza ana tayar da tsuntsu da aka yi da laka ya fira, ga mu'ujiza a taɓi idon wanda baya da lafiya ya warke, ga mu'ujiza mutumin da yake da albaras a taɓe sa ya samu lahiya, ga mu'ujiza mutum ya mutu a taɓe sa a ce ya tashi da izinin Allah ya tashi, ga mu'ujiza a gaya maka mi kaci kan dan ka zo, ga mu'ujiza a gaya maka mi ka baro a gidanka. Wannan mu'ujiza ta kai mu'ujizar da za a gane cewa Allah ne kaɗai abin bauta. Dan haka Annabi Isa, wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Ga ayoyi daga Ubangiji, ga mu'ujizozi daga Ubangiji, ku yi ma Allah bauta shi kaɗai, ku bi ni a matsayin manzo. Ba ma nan ba, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Allah shine abin bauta ta, Ubangiji na kuma Ubangijinku, dan haka ku bauta masa. Yace haza siratun mustaqim, ita ce hayya madaidaiciya wadda babu kaya cikin ta, wadda ba ta da tangarda, ba ta da lankwasuwa, wadda za ta haɗa ku da Allah daidai, shine ku bauta ma Allah. To Annabi Isa duk ya ga waɗannan mu'ujizoji duka. Kun ga dai wannan yana nuna mu'jiza ta Annabi Isa ya gaye ta. Me ya saura? Wanda yake so ya karɓa ya imani, Wanda kuma baya so ya bari ya kafurta. Annabi Isa ya gane haka, dan haka Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Na'am.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Na'am, Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra. Yayin da Annabi Isa ya hango ya tsinkayo kafirci ga waɗannan mutanen, ƙala sai ya ce, man ansari ilallah, wa zai taimake ni mu tashi tare mu tsayar da tafarkin Allah? Ƙala alhawariyuna, sai hawariyawa suka ce, nahnu ansarullah, mu za mu kama domin a tafiyar da mutane akan nagarta, a tsayar da addinin Allah. Amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, washhad, sannan kuma ka shaida, bi anna muslimuna, mu musulmi ne masu miƙa wayan mu ga Allah. Rabbana, ya Ubangiji mu, amanna bima anzalta, mu yi imani da abun da ka sabkan mu annabinka Annabi Isa, wattaba'ana rasula, min bi wannan manzan naka, faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu cikin mutane masu shaida. Wannan abun ya faru ne bayan hujjoji an nuna wa waɗannan mutanen hujjoji gaba ɗaya. Wannan mu'jizozi wanda duk mai hankali zai gane cewa annabi ne daga wurin Allah. Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufr, yayin da Annabi Isa ya gano kafirci tattare da waɗannan mutanen, cewa ba za su yi imani ba, saboda duk wata hujja ga ta an bashe musu ita, babu wani abu da ya saura. Suka ce ma Annabi Isa, to wannan annabi ya zo da sihiri bayyananne. Hamma suka ta zuwa ga kashe Annabi Isa alayhi salam. Wannan kishin da suka ta zuwa yi masa shine a gaba za mu gani, wa makaru wa makarullah. Suka ta zuwa kashe sa, Allah sai ya ɗaukake sa. To kaga yana nuna idan mutum ya ƙi gaskiya, to zai yi duk abin da zai iya domin ganin wannan gaskiya ta ƙi tasirantuwa, ta ƙi yaɗuwa, musamman in ta addinin Allah ce. Idan mutum ya ƙi gaskiya, ya ce shi bai raida ba da abin da aka zo da shi, ya yi shiru akan haka, yana da sauƙi. Amma idan ya ƙiya, ya ce ba zai raida ba, kuma ba zai barka ba ka yaɗa wannan abun da kake ganin gaskiya ne, shi yake ganin ƙarya ne, kuma ya ɗauka ƙarya ne, kai ka ɗauka gaskiya ne, kuma ya ƙi barin ka ka yaɗa abun da kake so ka yaɗa, sai ya hana ka. To wannan shine maƙiyi na musamman. Maƙiyi mai dama shine wanda ya barka ka yaɗa abun da kake so amma bai reda da shi ba. Maƙiyi babba bai reda da shi ba kuma ya hana ka yaɗa. To annabawa suna samun kansu a irin waɗannan halayen, haka masu koyi da annabawa suna samun kansu a irin waɗannan halaye a kowane zamani, a kowane lokaci. To Annabi Isa da ya gano haka, a hassa shine mutum ya gane haka a cikin tunaninsa, a cikin mu'amalarsa da su, a abun da ya gaya musu cewa ga mu'jiza kaza, ga mu'jiza kaza, ku yi imani, ya gano cewa babu zancen su yi imani. Annabi Isa ya ce man ansari ilallah, wa zai taimake ni mu taimaki addinin Allah? Wa zai kama mu tashi mu taimaki addinin Allah? Qala al-hawariyun, hawariyawa suka ce, hawariya aka ce matasa ne guda 12, waɗansu kuma suka ce matasa ne guda 70. Kaga dai ko an kai ko an ka, matasa na waɗanda ba su sha da baya, ba lacci za, matasa na wanda za su tsaya muna tare da kai a yi duk abin da za a yi. Wannan shine ake samu a kowane lokaci da zamani na malamai wanda ake hana su karantattukan su a lokacin da ya gabata na wasu dauloli da aka yi wanda suka ƙin addinin musulunci. To za a samu gwarzazzun matasa masu zauwa su yi tsaye da cinansu domin a yi wannan addini. Muna da tarihi na Imam al-Baghawi da abin da ya faru da su, da kuma abin da ya faru a irin wannan zamanin na daulolin da suka kasance shekara 350 da 60 da 70, 400, 450, 500, waɗannan lokatuka. Matasa sun gwada himma ƙwarai.
A cikin Alƙur'ani ya ayoyi da yawa Allah ya yaba matasa. Annabi Ibrahim Allah ya ambace sa da cewa sami'ina fatan, sun ce sun je wani sarmayi zai ce ya zai kakkare waɗannan gumuka. Haka Ashabul Kahfi su ma an kira su da cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim. Allah ya gyara mana matasan mu. Waɗannan hawariyawa, malamai suka ce an kira su hawariya na saboda suna sa fararen kaya, shi sa aka kira su da alhawariyin ko alhawariyun, saboda suna sanya fararen kaya. Waɗannan matasan suka ce nahnu ansarullah, mu za mu kama a taimaki addinin Allah, mu ne rundunoni, mu ne mayaƙan da za mu kama domin a yaɗa addinin Allah. Wannan kuma al'ansar, wasu malamai suka ce shi ne tarjama alhawari, shi ne wanda zai kamawa a taimaki addinin Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi sahihain, inna likulli nabiyyin hawari wa hawari az-Zubair. Manzo Allah ya ce kowane annabi yana da hawariyawa wanda suke ‘yan kundumbala. To ni daga cikin hawariyawa na to akwai Az-Zubair bin Awwam. Wannan manzo Allah ya ce yana ɗaya daga cikin alhawari na. To waɗannan matasan suka ce nahnu ansarullah, mu za mu kama mu tayar da addinin Allah. Sannan ba nan ba, amanna billahi, mun yi imani da Allah, mun miƙa wayan mu ga Allah, wa shahad, kuma ka shaida kai annabi Isa, bi anna muslimu, da cewa mu musulmi ne. Mun miƙa wayan mu, za mu kama wannan addinin ya yaɗu. Kuma ba nan suka tsaya ba, suka yi addu'a, rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangiji mun yi imani da abun da ka sabkar, wata ba'anar rasul, kuma mun bi wannan manzon naka annabi Isa, faktubuna ma'a shahidin, a rubuta mu cikin masu kafa shaida. A wannan abun da annabi Isa yayi, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ma yayi irin sa a garin Makka a shekaru waɗanda suke na turo sana a matsayin manzo. An cutar da al'umma wanda suka bisa manzo Allah da kansa, an ji masa ƙwarai, aka cutar da shi sosai. Manzo Allah har yake tafiya a inda ake ce ma mawasimul Hajj. A jahiliya suna yin aikin hajji wanda suke yi, wanda addinin musulunci ya zo ya karrara wasu abu, wasu abu kuma aka sake su. To a duk shekara ana taruwa a Ka'aba, manzo Allah yana zawwa yana cewa man ar-rajulu yu'inuni ala an ablaga kalamu rabbi, fa inna quraishan qad mana'ani an ablaga kalamu rabbi. Manzo Allah ya ce wa zai taimake ni in yada maganar Allah? Wa zai taimake ni in kama addinin Allah ya tashi, shi ma ya tashi? Manzo Allah ya ce saboda Qurayshawa sun hana mini in yada addinin Allah. Manzo Allah haka yake yawo a duk shekara cikin mawasimul Hajj, yana yi wa mutane da'awa akan su zo su zo a kama addinin Allah. Manzo Allah a irin wannan hali na yake cibis da mutanen Madina, wanda a wancan lokaci ake ce musu ahli Yasrib. Ya samu wasu mutum shidda daga cikin mutanen Madina, ya ce ku daga ina? Suka ce mu daga Yasrib muke. Manzo Allah ya ce musu ku zo ku taimake ni in ɗaukakan da addinin Allah. Manzo Allah ya tsaya ya musu bayanin wannan addini. Suka ce za mu je mu gaya wa ƴan uwanmu. Waɗannan mutanen guda shidda a shekara ta 10 bayan turo manzo Allah a matsayin sa na annabi, ba hijira ba, a shekara ta 10 bayan turo sa a matsayin manzo kenan yana shekara 50. Waɗannan mutanen bayan sun koma a shekara mai dawowa suka ƙaru suka zama 12. Shine farkon ƙulla aqbatul ula, bai'atul aqba al-ula a shekara ta 11. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi akan ga abun da nake so ku yi goyon bayana akan sa tunda kun raida. Waɗannan mutanen a Yasrib suke, garin da ake cewa Madina, garin daga baya ya zamanto Madinatul Rasul, su kuma suka zamanto al-Ansar. To shine man ansari ila Allah, sai suka karɓa. Waɗannan mutanen 12 a cikin littattafan sira ko a nan ƙasa a cikin Rahiqul Maktum ya ka abin da manzo Allah ya ce musu. Manzo Allah ya ce ma waɗannan mutanen, ku zo mu ɗaukakar da addinin Allah, ga mu baya'a. Ta'alu bayi'uni ala alla tushriku billahi shay'a Wala tusriqu wala tazunu wala taqtulu auladakum wala ta'tu bi buhtanin yaftarunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'rufin faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah wa man asaba min zalika shay'an fa uqiba bihi fid dunya fa huwa lahu kaffara wa man asaba min zalika shay'an fasatartuhu Allah fa amaruhu ila Allah in sha'a aqabahu wa in sha'a fa'anhu. Waɗannan mutanen 12, manzo Allah ya ce musu ga abun da za ku mini mubaya'a akai, ku zo mu bauta ma Allah shi kadai, ba za mu haɗa shi da kowa wurin bauta, sannan ba a sata, sannan ba ku kashe ɗiyanku, sannan ba ku zuwa da wani zunubi da kuke yi tsakanin cinanku da bakinku, sannan ni duk abin da ni yi umarni za ku aikata, ba za ku saba mini ba. Duk wanda ya cike haka ladar shi tana ga Allah. Duk wanda kuma ya yi abin da ba daidai ba, idan an masa uquba nan duniya gafararsa kenan, idan kuma ba a masa ba Allah ya suturte sa, ba a gani ba abin da ya sai Allah kadai, to Allah in ya ga dama a lahira zai iya gafarta masa ko ya kama sa da azaba. Waɗannan mutanen suka yi masa mubaya'a. Yake cewa Ubada ibn Samit yake cewa baya'anahu ala zalik, sai muka yi manzo Allah mubaya'a akan haka, muka yi tabba mu 12 akan mun da abin da ya gai. Suka koma garin Madina a shekara ta 11. A shekara ta 12 suka dawo suka zama su 70. Kun ga ana ta karuwa dai. Waɗannan mutanen guda 70 aka ƙulla abin da ake ce ma albai'atul aqba as-saniya. Aka ƙulla alƙawali da mutanen Madina, bai'atul aqba as-saniya. Manzo Allah ya ce da su ga mubaya'ar da za ku mini ku 70, bancin waccan mubaya'a to ga ciko ala sam'i wat ta'a fin nashati wal kasal. Za ku mini biyayya akan kun ji duk abin da nace ku aikata kuma ku yi da'a akan kuna so ko kuma kun yi kasala. Za ku mini biyayya akan halin kuna so ko ba ku so akan umarnin Allah. Wa alan nafaqati fil asfil usr wal yusr, za ku taimaki mutane wanda suke cikin tsanani da wanda suke cikin sauƙi, duka za ku taimaki junanku. Wa alal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, za ku yi umarni da abubuwa masu kyau ku hana mummuna. Wala taqumu billahi la tu'akhizukum billahi lawmata la'im. Wa ala an taqumu lillah, ku tsayo akan gina addinin Allah, ba ku jin tsoron zargin mai zargi. Wa ala an tansuruni idza qadamtu ilaykum, kuma ku taimake ni idan na zo wajen ku. Wa tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'ukum wa lakumul janna. Manzo Allah ce ku taimake ni, ku tsare ni kamar yadda kuke tsare ɗiyanku da matanku da kawunanku, sakamakonku shine aljanna. A cikin ruwaya kawo ya ce fa baya anahu ala zalik, muka yi mubaya manzo Allah za mu tsare ka kamar yadda muke tsare kanunmu da matanmu da ɗiyanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yan musu mubaya'a akan haka, su 70 suka koma gida. A shekara ta 13 manzo Allah ya tafi Madina. Man ansari ila Allah, wa zai taimake ni? Mutanen Madina suka kama, manzo Allah ya tafi Madina. Wannan shine sunan da Allah ya nada musu har a Alqur'ani, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wallazina tabauhum bi ihsanin. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha zalikal fawzul mubin. Kaga Allah sai da ya kira su da cewa wanda suka gabaci shigowa musulunci cikin al-muhajirin, da kuma Allah ya ce al-ansar. Allah ya naɗa musu wannan suna cewa su ne Ansarawa. Allah ya ce sannan da wanda suka biyo baya Allah ya reda da su kuma suna da aljanna. To kaji menene alƙawalin da manzo Allah ya musu ya tabbata, ku yi mini mubaya'a akan haka walakumul janna. Allah ya ce aljanna ce makomarsu. To Allah ya sa makoman mu gaba ɗaya aljanna, saboda duk wanda ya taimaki addinin Allah, in tansurullaha yansurukum. Allah ya ce in kuka taimaki addinin Allah to Allah zai taimake ku. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce masu imani masu taimakon addini wajibi ne mu ma sai mun taimake su. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Akwai ciko akan waɗannan maganganu na Annabi Isa wanda ya musu, insha Allah za mu cike a sati mai zawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya muna tarayyar lada da mu gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya mana albarka cikin duk abin da muke yi, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.